الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyyah a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta yi daidai da ranar 14 ga watan Jumada al-Akhira, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 7 ga watan 1 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine zai zama majalisi na 57 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 284 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi farkon aya ta 79, faɗin Allah ta'ala: ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله. ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Allah ta'ala ya ce: ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Wannan ayar kamar habaici ne da mayar da martani ga al'umman Nasara bayan ayoyin da suka gabata sun yi magana akan Yahudawa da ɗabi'unsu da halayyarsu. Bayan ambatan Yahudawa, to sai aka biyo baya da bayanin wannan ayar wanda ana magana a fakaice akan Nasara, domin su Nasara su ne wanda suke cewa Almasihu Annabi Isa ɗan Maryam shine ya umurce su su riƙa bauta masa, shine ya ba su umarni ya umurce su su riƙa bauta masa. To sai aka zo da wannan ayar bayan bayani akan abin da ya shafi Yahudawa, saboda dangantakar kamantacceniya da take tsakaninsu wajen abin da ya shafi tahrifi, yanda Yahudawa suka caccanza littattafansu kamar yadda ayoyin da suka gabata suka yi bayani, su kirkiri magana su jingina wa Allah ko su canza maganan da Allah ya su ƙara ko su rage ko na bi irin wannan. To su ma Nasara suna da irin wannan matsalar, su ma sun caccanza nasu littafin. Daga cikin abin da suka yi na canza addininsu akwai da'awar cewa Annabi Isa shine ya umurce su su riƙa bauta masa. To Allah ta'ala sai musu martani da duk wanda yake ganin akwai wanda ya cancanta a bauta masa wanda ba Allah ba. Allah ya ce: ma kana li basharin, baya yiwuwa, baya kasantuwa ga wani mutum. A kalmar ma kana da aka yi amfani da ita anan, aka ce ma kana li basharin, ba yiwuwa ga wani mutum, ana amfani da ita fi shay'il mumtani' shar'an aw qadran. Ana amfani da ga abin da yake an hana shi a shari'ance, ko abin da ba zai yiwu ba a shari'ance, ya zama abu ne hananne a shari'a, ko kuma ya zama abin da yake hananne a kaddara. Ana amfani da wannan kalmar ce ma kana, baya kasantuwa ko baya yiwuwa ga kaza ko ga wani mutum, ko ya zama baya yiwuwa a shari'ance, ko kuma baya yiwuwa abu ne da Allah subhanahu wataala ya hana shi, ya kore shi, ko ya hana shi ta fuskar kaddara. Akwai malamai da suka ambaci asbabun nuzul, sababin saukar ayar. Yana daga cikin abin da ya kamata in buɗe da shi na sha'afa. Akwai malaman da suka ambaci sababin saukar ayar, Suka ce dalilin saukar ayar, kamar da shi Imam Wahidi ya ambata a cikin asbabun nuzul ɗinsa, ya ambaci wannan sababin nuzul ɗin daga ruwayar Alkalbi daga Abdullahi ibn Abbas, yake cewa wani ne ana kiransa Aba Rafi', ci anna Aba Rafi' al-Yahudi da kuma as-Sayyid min Nasara Najran, da wanda ake ce masa as-Sayyid, wanda yana daga cikin shugaba a cikin Nasaran Najran. Qala, su biyun suka ce, ya Muhammad, suka ambaci sunan manzon Allah, suka ce, a turidu an na'budaka, so kake kai ma mu riƙa bauta maka ne? Fa qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai annabi ya ce, ma'azallah, ci ma'azallah. Kalmar ma'azallah ma'ana ina neman tsarin Allah, Allah subhanahu wataala ya kare ni, Allah ya tsare ni, an yu'bada ghairullah, wato daga abauta mai zama wani ya cancanta abauta masa. Ma'ana Allah subhanahu wataala wato ya kuɓuta, wato ina neman tsari, ina neman kariya daga in ba da damar abauta ma wani Allah. To sai wannan ayar ta sauka, wanda kaga shine alakar maganar da na yi cewa tana magana ne akan nasara. Duk da wanda suka yi maganar yadda sababin nuzul din ya zo har da Yahudawan, tunda an ce al'aqib shi Aba Rafi ba Yahude ne, shi kuma as-Sayyid shi kuma ba Nasare ne, su biyun ne suka yi wa annabi wannan magana. So kake kai ma mu riƙa bauta maka? Yace a'a, Allah ya tsare ni daga in ba da damar a bauta ma wani Allah. Suka ce sai ayar ta sauka. Da suka ce to ayar ana magana ne dama akan su Yahudun, dama su Yahudawan wannan ita ce a abin nan aƙidar su, sun bai da dama ana bautawa ba ma annabawan su ba, hatta malaman su bauta musu suke yi, suna bautawa wasu daga cikin malaman su. To su ma nasara kuma sai suke da'awar cewa ai annabi Isa shine ba su damar su riƙa bauta masa. To sai Allah subhanahu wataala ya kore wannan, ya ce bayiwa ga wani mutum ko a shari'ance ko kuma ta fuskar kaddara, Allah ya riga ya kore wannan, ya hana wannan. Ma kana li basharin, bai taɓa yiwa ga wani mutum, an yi utiyahu Allahul kitaba, Allah ya ɗauki littafi ya bashi, wal hukuma da hukunci, wal nubuwa da annabta, summa ya ƙula, sannan ya faɗi abin da maganarsa zai zo nan gaba, wanda wannan mumtani'un ne shar'an wa qadran, wani abu ne da Allah ya hana shi a shari'ance, kuma a kaddara Allah subhanahu wataala ya hana shi. Allah ta'ala ya faɗa a suratu Maryam aya ta 64, ya ce wa ma kana rabbuka nasiya, wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba. Kaga wannan mumtani'un ne qadran, har ma suna cewa mumtani'un ne wasfan, wannan wato ta ɓangaren sifa ma, li'annahu la yatasawwaru an ya'tiya bihi al-qadr, domin abu ne da ba bai yiwa a ce kaddara ta zo da shi, a samu kaddara ta zo da wato maganar cewa Allah ya yi mantuwa. Kaddara ma ba ta zuwa, don Allah bai kaddara wannan ba, cewa Allah subhanahu wa akwai lokacin da zai manta da wani abu. Allah ya kore wa kansa wannan. Da haka wannan mustahil ne an yakuna Allah ta'ala nasiyan aw mansiyan, abu ne korarre daga Allah ya zamo mai mantuwa ko wanda ake mantar da shi. Sannan Allah ta'ala ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Allah bai zanto mai musu azaba ba alhali kana cikin su. Kaga wannan mumtani'un ne shar'an, wannan mumtani'un ne shar'an. Wannan ana nuna maka kalmar ma kana takan zo da wa'annan ma'anonin, takan zo wani lokacin abin da aka hana shi a shari'ance a ce ba zai yiwu ba, Allah bai shar'anta ba, ko zama mumtani'an ne qadran, abu ne mumtani'un ne qadran, abu ne da aka hana shi ta fuskar kaddara, Allah bai kaddara shi ba, ko kuma ya kasance duka biyu, kalmar ma kana ta ƙunshi biyu. To nan da aka ce ma kana li basharin ta ƙunshi duka biyu. A shari'ance Allah bai shar'anta haka ba, a bauta ma wani Allah. Ta fuskar kaddara kuma Allah bai kaddara haka ba. Faɗinsa kuma wa ma kana rabbuka nasiya, wannan shi kuma ya shafi ɓangaren kaddara ne. A kaddara Allah bai kaddara yiwuwar haka ba. Haka ta ɓangaren sifa Allah baya sifatuwa da mantuwa. To kuma faɗinsa wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim, shi kuma wannan
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Wannan shi kuma mumtani'un ne shar'an, a shari'ance Allah ya hana yiwuwar haka. Inda Allah ya ga dama sai ya yi wa bayansa azaba alhali annabi yana cikinsu, amma a shari'ance sai Allah ya hana yiwuwar haka. Ya ce Allah bai zanto mai yi musu azaba ba Wa anta fihim, alhali kai kana cikin su. Allah ya riga ya shar'anta wannan, kuma Allah ba zai musu azaba ba alhali suna istighfari. To Allah subhanahu wataala ya hukunta wannan a shari'ance. To nan da Allah ta'ala ya ce ma kana li basharin, baya yiwa ga wani mutum. Albashar shine al-insan min bani adam, shine dan adam wanda ake cewa mutum ko a ce masa dan adam. An kira shi da suna bashar, suka ce li zuhuri basharatihi, saboda bayyanar fatar jikinsa. Fatar jikin dan adam a bayyane take, ba a rufe take da wani abu ba, ba kaman fatan dabbobi ba wanda zaka ga gashi ya rufe ta. Dabbobi zaka ga su fatan su ba a ganin ta, gashi ya rufe fatar su. Haka in tsuntsu ne zaka ga an yi masa gashi, rishi da sauransu ya rufe fatarsa. Haka in kifi ne zaka ga an masa wani kwanso wanda ya rufe fatarsa, sai an kankare sannan a ga fatarsa. Amma shi dan adam fatarsa a bayyane take, a fili take, ba abin da ya rufe ta. Suka ce shi yasa ake kiransa bashar, li zuhuri basharatihi, saboda bayyanar fatar jikinsa. Wasu kuma suka ce a'a, an kira shi da suna bashar ne li zuhuri asaril busharati alaihi, saboda bayyanar tasirin bushara a kansa. Dan adam idan aka yi masa bushara zaka ga me tasirin busharar ya bayyana akan fuskarsa, zaka ga yana farin ciki, yana murmushi, yana dariya. To shi yasa aka kira shi bashar, mutumin da in an masa bushara tasirin ta yake bayyana akan fuskarsa. To sai dai malamai suke cewa ba abin da zai hana ya zama an kira shi da wannan sunan saboda dalilan guda biyu. An kira shi da sunan bashar saboda fatarsa ba a lulluɓe take da gashi ko wani abu ba, kuma an kira shi da suna bashar saboda wato bayyanar tasirin bushara a tattare da shi. Hikimar da ta sa Allah subhanahu wataala ya sanya fatar ɗan adam a bayyane, ya zama fatarsa ba a lulluɓe ta da wani abu na gashi ba ko wani abu da ya kama da haka, domin shi ɗan adam ɗin suka ce ya san cewa yana buƙatuwa zuwa ga allibasul hissi, sutura wadda zai fita ya nema, wadda zai ɗinka ta dalilin gashin dabbobi ko ya sarrafa kaɗa ya ɗinka sutura ya sa a jikinsa. Sai ya yi wani sa'ayi, ya yi wani aiki, ya kai ya kawo, sannan ya samu suturar da zai rufe fatar jikinsa. To daga wannan sai ya cira ta zuwa ga samun ilimi na cewa to bayan wannan suturar ma yana buƙatar wata sutura, yana buƙatar libasu taqwa, yana buƙatar libasu taqwa, yana buƙatar sutura ta taqwa, yana buƙatar al-libasul ma'nawi. Wannan libasul hissi ne, sutura wadda ake gani a taɓa a ɗinka. To bayan wannan da yake yana buƙatar ta, sutura ce da yake buƙata, kuma sai ya tashi ya neme ta ya same ta, ita wannan sutura da zai rufe fatarsa. In ya bar fatarsa a waje zai cutu. To wannan sai ya sa kuma ya fahimci cewa yana buƙatar wata sutura, al-libasul ma'anawi, sutura wadda take ma'anawiya, wadda ita ce taqwa. To sai ya fahimci cewa yanda yake buƙatar ya yi aiki domin ya samu abin da zai suturce fatar jikinsa hissan, to haka yake buƙatar ya yi aiki domin ya suturce aibubukansa da zunubinsa da kuma suturce kansa daga wuta ta hanyar samun ko ƙoƙari da sa'ayi domin ya samu libasu taqwa. Yanda zai kai ya kawo ya samu suturar da zai rufe gashin jikinsa, to sai ya san cewa kuma haka zai kai ya kawo domin ya samu suturar da zai wato ainihin lulluɓe zunubansa, ma'ana a yafe masa zunubansa ta dalilin wannan, ya zama kuma ya samu kariya daga wuta. Domin attaqwa shine wato neman kariya, kamar da muka sha bayyanawa. To wannan ita ce hikimar da ta sa aka bar fatansa a zahiri. Yanda zai yi sa'ayi dan ya rufe wannan fatar, to haka kuma zai yi sa'ayi dan ya samu libasu taqwa. Dan an nuna cewa bayan wannan suturar hissiya, to akwai wata sutura wadda take ma'anawiya. Wannan yana daga cikin hikimar Ubangiji wajen sanya fatar ɗan adam a zahiri ba a rufe ta da gashi ko wani abu ba. Allah ta'ala ya ce ma kana li basharin, ai ma kana li wahidin min al bashar, baya taɓa yiwa ga wani mutum daga cikin 'yan adam an yi utiyahu Allahu kitaba, Allah ya bashi littafi, ay yu'tihi iyahu ita'an shar'iyyan, Allah ya ɗauki littafin ya bashi bayarwa ta shari'a, wa kadhalika ita'an qadariyyan, ko ya ɗauki littafin ya bashi bayarwa ta ƙaddara. Allah ya riga ya ƙaddara wannan littafin shi za a bawa shi, kuma ya bashi wannan littafin a shari'ance domin ya yi aiki da shi a shari'ance. Wal hukma, ya kuma ɗauki al hukma ya bashi, ai al hukma bima uhiya min al kitab, Wato Allah ya bashi hukunci da abin da aka yi masa wahayi na littafin, ya zama wannan littafin da shi zai yi hukunci, da shi zai yi hukunci, da shi zai yi aiki, da kuma shi zai yi hukunci, kamar da Allah ta'ala ya ce wa annabi: wa anihkum bainahum bima anzalallah, kuma ka yi hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ya saukar, a Suratul Ma'ida aya ta 49. Da ka al-hukma shine yayi hukunci bima uhiya min alkitab, da abin da aka yi masa wahayi na littafin. Allah ya ɗauki littafin ya bashi domin yayi hukunci da shi. Wan nubuwata, sannan ya ɗauki annabta ya bashi, shine al-ikhbaru bil wahyi. Nubuwa shine ya zama ana bashi labarin wahayi, shi kuma yana isar da shi zuwa ga bayan Allah. Allah subhanahu wataala ya ce wan nubuwata, duk da ambatan wal huqa, wato wal hukma, kalmar an yu'tiya Allahu al-kitaba wal hukma, wataƙila wani zai iya fahimtar to ai wannan ya wadatar, ba sai an ambaci annabta ba, domin duk wanda aka bashi littafi aka bashi hukunci to an san cewa annabi ne. Wani zai iya fahimtar haka, to amma kuma ba zai zamo abin ya fito a zahiri ba kamar in an ambaci annabtar. Duk da Allah ya ce an yi utiyahu Allahul kitaba, Allah ya bashi littafi, kalmar bayar da littafi, Allah ya yi itlaƙin ita'ul kitab, bayar da littafi ga wani. Wannan ana itlaƙinsa akan bayar da littafi ga manzanni, ana kuma itlaƙinsa akan bayar da littafi ga wanda ba manzanni ba. Ma'ana hatta wanda ba manzanni ba Allah yana cewa ya ba su littafi. Kenan idan aka ce Allah ya ba shi littafi, to wani zai iya fahimtar cewa an ba shi littafin ne ba a matsayin annabi ba, kamar da Allah ta'ala yake ba da labari cewa yana ba wa wasu daga cikin al'ummarsa littafi. Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, waɗanda muka ba su littafi suna sanin siffofin annabi kamar yadda suke sanin ‘ya'yansu na cikinsu. Suratul Baqara aya ta 146. Da kuma faɗin sa allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi, waɗanda muka ba su littafi suke karanta shi irin yadda ya cancanta a karanta shi, to ulaika yu'minuna bihi, wa'annan su ne wanda suke yin imani da shi. Suratul Baqara aya ta 121. To kaga wa'annan ayoyin, allazina utul kitaba a cikin wa'annan ayoyin ba annabawa ba ne, ba annabawa ba ne. Kenan baya zama lazim, ba wajibi ba ne daga duk wanda aka ba wa littafi ya zama annabi. Dan Allah ta'ala ya ce na ba wa ni littafi ko na bayar da littafi ga su wani, wannan baya lazamta wanda aka ba littafin ya zama annabi. Kenan nan da aka ce ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba, ba yiwa ga wani mutum Allah ya ɗauki littafi ya bashi, to ba lallai ya zama wannan mutumin da aka ba wa littafin annabi ba ne. Saboda Allah yana itlaqin bayar da littafi ga wanda ba annabawa ba. To dan a tunkuɗe wannan wahamin sai aka biyo bayansa da lafazin wan nubuwata da kuma annabta, dan ka san wannan da aka ba wa littafin annabi ne, domin kar mutum ya samu wani wahamin cewa annal ladhina utul kitaba humul ladhina ursila ilaihim bil kitab. Kar wani ya samu wahayin cewa wanda aka ba wa littafin wanda aka aiko wa littafin ake nufi, ba su ake nufi ba. Wanda ake nufi shine annabin da aka ba wa littafi, wanda aka ba wa littafi wanda shine annabi. Shi yasa aka biyo bayan wannan da maganar annabta, ma kana li basharin an yutiyahu Allahu alkitaba. To wani zai iya fahimtar cewa ba annabi kaɗai ake nufi ba, tunda kalmar bayar da littafi ana bayar da, Allah yana amfani da ta Qur'ani idan ba ya bayar da littafi ko daga wani wanda ba annabi ba ne. Mun karanta ayoyi akan wannan. To dan a tunkuɗe maka wannan wahamin sai aka biyo baya da cewa wan nubuwa da annabta, da nuna cewa wannan da aka ba wa littafin annabi ne. Lafazin annubuwa idan an yi wa wawun ɗin shadda aka ce annubuwa, to ko dai ya kasance daga annabuwa ne. Annabuwa shine alirtifa, ɗaukakar abu. Akan wannan sai wawun ɗin ta zama asliya ce, wawun ce asliya, domin martabar annabi ita ce mafi ƙololuwar martaba a cikin halitta. Ba wata martaba da ta wuce ta annabi. Allah ta'ala ya ce wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, sai ya fara da annabawa, ce minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Duk wanda ya biyayya ga Allah da manzon nan, to wayannan su ne wanda, wato wannan su ne wanda za su kasance tare da waɗanda Allah ya wa ni'ima. To su wane ne Allah ya wa ni'ima? Sai Allah ya fara da mafi kololuwan daraja, sai ya ce minan nabiyina, sannan ya ce was-siddiqina wash-shuhada was-salihin, dan a nuna annabta ita ce mafi kololuwar daraja daga cikin nau'ukan daraja ko matakan daraja da Allah yake bawa bayansa. To Idan mun ɗauke shi daga annubuwa tare da yau wawun ɗin shadda, sai ya zama ma'anarsa daga al-irtifa ne, ɗaukaka. Ko kuma ya kasance wawun ɗin wato wawun ce wadda aka yi tashilinta, asalin kalmar sai zama annubu'a ne, dan a sauƙaƙa kalmar akan harshe sai aka ce annubuwa, amma asalinsa annubu'a. Sai ya kasance kalmar ma'akhuza ce minan naba, an karɓo kalmar daga annaba wanda shine alkhabar, labari, bayar da labari. Domin manzo sallallahu shi munabba'un ne wa munabbi'un, wanda ake bawa labari, ake saukar masa wahayi ne, kuma wanda yake isar da saƙon wahayin ne zuwa ga bayan Allah. Haka munabba'un ne min qibalillah, wanda ake saukar masa da wahayi ne, ana bashi labaran abubuwa daga wajen Allah. Sannan wa munabbi'un liman ursila ilaihim, sannan mai bayar da labari ne ya isar da saƙon Allah zuwa ga wanda aka aiko shi zuwa gare su. Yukhbiruhum wa yubashshiruhum, yake ba su, ya riƙa ba su labari, ya riƙa musu bishara, wa yunziruhum, ya riƙa musu gargaɗi. To sai zama ma'anansa daga mai daga abin da ya shafi isar da sako ne, ko kuma wanda ake ba wa labari. Annaba sai zama daga ko ya zama munabba ko ya zama munabbi. Duk wanda an kace munabba, wanda ake ba labari, ma'ana wanda Allah yake saukar masa wato wahayi, sai zama ismul maf'ul ne munabba. In kuma kace munabbi, shi zama ismul fa'il ne, ma'ana wanda yake bayar da labari ga bayan Allah, labarin wahayin da aka saukar masa, abin da ya shafi bushara da gargaɗi. Zaka ce ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa, baya wato dacewa, baya yiwa ga wani annabi ko kuma bayiwa ga wani mutum, ba annabi ba, kalmar bashar ba ta nufin annabi. Ma kana li basharin, bayiwa ga wani mutum, an yu'tiyahu Allahu al-kitaba, Allah ya bashi littafi, wal hukma, ya kuma bashi hukunci, wan nubuwa, da annabta, thumma yaqula lin nasi kunu ibadan li min dunillah, sannan zai cewa mutane ku kasance bayina kuma bayan Allah. Wannan shine almumtani din, abin da ake so a hana, shine abin da korewar da aka ambata a baya. To abin da korewar take nufi, wannan abin ne ake son a kore. Bayiwa da aka ce ma kana li basharin, wanda Allah ya bashi waɗancan abubuwa da aka lissafa, to bai yiwuwa gare shi ya ce wa mutane kunu ibadan li. Ma kana li basharin an yutiyahu Allahu alkitaba, wanda shine ar-risala, Allah ya bashi littafi, ya bashi manzanci, wal hukma bainan nasi, ya bashi hukunci tsakanin mutane da wannan littafin. Wal hukma bainan nasi bi hadha alkitab, ya bashi hukunci tsakanin mutane da wannan littafin. Wan nubuwata, sannan ya ɗauki annabta ya bashi, shine matsayi mafi ƙololuwan daraja. Sannan bayan wannan ya kula linnasi, ya zo ya ce wa mutane kunu ibadan li, kunu ibadan li min dunillah, ku zama bayi a gare ni kuma bayan Allah, ma'ana kunu muta'abbidina li, ku zama masu bauta gare ni. Ya zo ya gaya musu wannan, maimako ya ce ku bauta wa Allah, ya dawo ce ani ku bauta mu, i'buduni min dunillah, ya ce musu ku bauta min kuma bayan Allah, ko kuma i'buduni bi ta'a, ku bauta min ta hanyar yi min da'a, ku yi min da'a ido rufe, wato da'ar akan abin da ba Allah ya umarni a kansa ba. Isjudu li, ko ya ce ku yi min sajada, irka'u li, ku yi min ruku'i, ku yi min bakance, ku yi gaza, ku yi kaza. Ba zai yi wa annabi yayi wannan ba. Wannan abu ne da ba zai taɓa yiwa ba. Me yasa? Saboda abin da Allah ya ba su su annabawan na annabta da hukunci, na littafi da annabta da hukunci, wannan ilimi ne Allah ya ba su, ilimin da zai sa su tsoron Allah, tsoron Allah da zai ba su kariya daga fadawa wannan kuskuren, babban kuskuren. Saboda abin da Allah ya ba su na wannan ilimin, ya ba su littafi, ya ba su hukunci, ya ba su annabta, to wannan zai sa musu tsoron Allah, ya sa musu ikhlasi, ya sa musu tsabtar zuciya da ba za su aikata wannan babban laifin ba. Domin da za a farlanta cewa wani annabi ya aikata wannan abin da aka lissafa, ya ce wa mutane bayan Allah ya bashi wannan matsayin, ya ce wa mutane ku bauta min kuma bayan Allah, to Allah da Allah ya kama shi kamo mai tsanani, wanda ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Allah ya ce wa annabi mafi daraja a cikin annabawa, ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, inda ya kirkiri wasu maganganu, wani sashen maganganu ya jingina mana wanda ba mu muka umurce shi ba, Allah ya ce la akhadna minhu bil yamin, da mun kama shi kamo mai tsanani, summa laqata'na minhu alwatin, sannan da mun yanke mashi jijiya da take kai wa zuciyarsa jini. Yace kuma fama minkum min ahadin anhu hajizin, ba wani ɗaya daga cikin ku da zai iya bashi kariya. Wannan annabi ake gaya wa wannan.
Shi yasa a lokacin da wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa manzon Allah: "Ya Rasulullah, nusallimu alayka kama yusallimu ba'duna ala ba'd, za mu riƙa yi maka sallama kamar yadda muke yi wa junan mu sallama. Afala nasjudu laka, shin ba za mu yi maka sajada ba?" Ya je kasa sayan irin su Sham, ya ga sarakuna in za a gaida su sai an sunkuya a gaida su, sai an sunkuya ko an durƙusa a gaida su, ana musu irin wannan gaisuwa ta girmamawa. To shine ya zo yake cewa annabi: "Ya za mu riƙa gaida ka kamar yadda muke gaida junanmu? Ya kamata kai in za mu gaida ka mu rage tsawo, mu sunkuya, mu bambamta gaisuwarka da irin gaisuwar da muke wa junanmu." Annabi sai ya ce masa la, annabi ya ce masa kada ku yi haka, ai ko kuma ya ce la yanbaghi an yusjada li ahadin min dunillah, baya dacewa a yi sajada ga wani mutum kuma bayan Allah. Ce walakin akrimu nabiyakum wa arifu al-haqqa li ahlihi. Yace sai dai ku girmama annabinku, ku yi masa da'a, ku yi masa biyayya, ku yi imani da shi, ku so shi, ku kare shi, ku kambama shi, ku taimake shi, ku ba shi kariya. Wa arifu al-haqqa li ahlihi, sannan ku wato ku san ku bayar da haƙƙi, ko kuma ku san masu haƙƙi don ku ba su haƙƙinsu, ku san su wane ne suke da haƙƙi don ku ba su haƙƙinsu. Abin da ya kamata ku kenan. Wannan asar ɗin Abdu bin Humaid ya fitar da shi daga Alhassan, kamar yadda Ibn Ashur ya faɗa a cikin tafsirinsa. To idan wannan a haƙƙin annabawa ake magana, to me za ka faɗa game da wanda ba annabi ba? Annabawa an ce ba zai yi gare su ba Allah ya baka matsayin annabta, sannan mutum ya zo ya ce wa mutane ku bauta min, ku zo ku bauta min ni kuma bayan Allah. To in wannan ba zai yiwu a haƙƙin annabawa ba, to kaga min babi aula ya zama ba zai yiwu a haƙƙin wani wanda bai kai annabi matsayi ba. Shi yasa Allah ta'ala ce ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa, ba yiwa ga wani mutum Allah ya bashi littafi da hukunci da annabta, thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah, sannan ya ce wa mutane ku zama masu bauta a gare ni kuma bayan Allah. Aka kawo lafazin thumma, aka ce summa yaqula, dan ai ishara zuwa ga tafawuti mai girma da yake tsakanin abin da Allah ya ba wa annabawan na ni'ima da kuma faɗar wannan magana. Ma'ana abin yayi wato yayi nisa sosai. Akwai tafawuti daga ni'imar da Allah ya ba wa'annan annabawan, ni'ima ce wadda ta kai koli, da kuma wannan da kuma aikata wannan laifi wanda yake kaskantaccen laifi. Abubuwa ne guda biyu da ba za su haɗu ba. Wanda Allah ya bashi wannan ritba ta matsayi, to ba zai kuma ya kaskanta kansa ba, ya dawo ya faɗi wannan kalmar ko ya jingina wa kansa wato ainihin wani matsayi na ilahantaka. Da aka sai aka yi amfani da kalmar da lafazin thumma, aka ce thumma ya ƙula, sannan ya ce wa mutane kunu ibadan li min dunillah, ku zama bayi a gare ni kuma bayan Allah. Saboda abin da Allah ya bashi na littafi da hukunci da annabta, an bashi wannan ne domin ya aikata kishiyar wannan. Me kishiyar wannan? Shine tauhidi. An bashi annabtan ne da littafi da hukunci don ya tabbatar da tauhidi, don ya tabbatar da tauhidi ya kuma darkake tasirin shirka a ban ƙasa, ba wai don ya kira mutane zuwa ga su bauta masa ba. To a nan sai mu fahimci cewa ashe dukkan wanda Allah subhanahu wataala ya bashi baiwa ta ilimi mai amfani, to ba zai yiwu ba a gare shi ya kira mutane zuwa ga su bauta masa. In kaga Allah ya ba wa mutum ilimi yayi hakan, to ilimin da aka bashi ba ilimi ba ne mai amfani, ba ilimi ba ne mai albarka. Amma duk wanda Allah ya bashi ilimi mai amfani mai albarka, to ba yanda za a yi ya kira mutane zuwa ga cewa su zo su bauta masa kuma bayan Allah. Sannan kuma ana fahimta cewa dukkan wanda ya lazumta wa mutane ko kuma yake buƙata daga wajen mutane su yi masa biyayya a cikin duk abin da ya faɗa, ko ma menene, ba ruwansu da abin da Allah ko manzon Allah ya faɗa, su yi masa biyayya ido ido rufe, to ya sanya su ne a matsayin bayi gare shi. Ma'ana duk wanda zai ɗora mutane akan aƙidar cewa su yi masa biyayya ido rufe, su yi masa makauniyar biyayya, irin yadda malaman bid'a suke ɗora muridansu akan irin wannan biyayyar, cewa ku yi mana biyayya ido rufe, ku zamo a tare da mu kamar gawa a hannun mai mata wanka, duk inda muka kaɗa ku ku tafi, in mun ba ku umarni kada ku yi turjiya, ko da abin ya saba wa shari'a ko ya saba wa alkur'ani, to mu muna da wata hanya da muke samun umarni da hani daga Allah, muna da ilimin haƙiƙa, shi kuma wannan ilimi ne na shari'a, ita kuma shari'a ta awam ce, mu kuma ilimin haƙiƙa na khawas ne. Da haka muna da wata hanya da muke samo ilimi, ko da ya saba wa shari'a, to kada ku kwaikwayi shari'a, ku bi abin da muke gaya muku.
To duk wanda ya dora wa mutanansa ko mabiyansa akan wannan hanyar, to ya mayar da su bayansa ne kuma bayan Allah, ya mayar da su sun zamo bayansa. Domin da'a ga wani mutum irin wannan da'ar bauta masa ne. Duk wanda za a yi masa irin wannan da'ar, to bauta masa ake. Hadisin Adi bin Hatim ya tabbatar mana da wannan, da Annabi yake karanta ayar sun riƙi malamansu, ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, sun riƙi malamansu a matsayin iyayen giji kuma bayan Allah. Yace ai ba bauta musu suke yi ba. Annabi ya ce ba suna halatta musu halal su bi ba, su haramta musu halal su bi? Yace eh. Ce to ai bautar kenan, abinda ake cewa ashirku ta'a. Haka duk wanda ya dora mabiyansa su riƙe masa makauniyar biyayya, sawa'un malamin addini ne, sarki ne, shugaba ne, ko ma meye matsayinsa, ya tursasa na ƙasa da shi su riƙe masa biyayya makauniyar biyayya, ko da abin ya saba wa shari'a, su bi shi a kai, to ya mai da su sun zama bayansa. To mutumin kirki baya yin wannan. Annabawan Allah ba sa yin wannan. Mabiyan annabawan Allah wanda suke bin annabawa da ihsani ba sa aikata wannan. Ya ce wa mutane kunu ibadan li min dunillah, ku zama bayina kuma bayan Allah, ba sa yin haka. Idan wani mai tambaya ya tambaye ka ya ce to abinda ake nufi a nan kunu iba, wato abinda ake nufi ku zama bayina, ma'anarsa ku zama bayina kada ku bauta wa Allah, ko kuma ana nufin ku zama bayina ko da kuna bauta wa Allah? Mas'alar ɗayan biyu ne. Dama za ka samu mutane sun kasu gida uku ne. Ko dai ka samu wani yana bautar Allah shi kaɗai, kaga wannan mai tauhidi kenan, shi Allah yake bauta shi kaɗai, baya haɗa Allah da wani a wajen bauta. Ko kuma ka samu mutum yana bauta wa wani Allah, amma abin nan yana bauta wa wani Allah shi kaɗai, baya ma bauta wa Allah kwata-kwata, shi wani Allah yake bautawa. To kaga wannan mushriki ne, ko ka sa shi ko ka kira shi da suna mustakbir ne, mustakbirun, wanda yake ya girman kai, baya bautar Allah. Domin duk wanda baya bautar Allah dole sai ya zama yana bauta ma wani Allah, ko da son zuciyarsa ne, sai ya bauta wa son zuciyarsa. Shi da adam baiwa bai bauta. In baka bauta wa Allah ba, to zaka bauta wa wani abu, ko ka bauta wa matarka, ko ka bauta wa kuɗi, ko ka bauta wa son zuciyarka, ko wani abu irin wannan. To sai zamo kaga mai girman kai game da bautar Allah kuma mai bautar wani Allah, ko kuma ya zamo mai bauta wa Allah ne kuma yana haɗa Allah da wani, yana bautar Allah sannan yana haɗa Allah da wani a wajen bauta. To wanda yake haɗa Allah da wani a wajen bauta duka ɗaya yake da wanda yake bautar wani Allah, ko da ku baya bautar Allah ma kwata-kwata, duka ɗaya ne, ba bambanci. Domin ibadarsa da yake yana haɗawa da Allah, Allah baya da buƙatar bautar. Bautar da ake haɗa ta da shirka ibada ce batila, ibada ce da Allah baya so. Haka duk wanda zai bauta wa Allah, zai bauta wa wani Allah, to ko da yana bauta wa Allah, wannan bautar da yake wa Allah bauta ce da Allah baya da bukatanta, ibada ce wadda take ta banza wadda Allah baya buƙata. Da Allah a hadisi qudusi cewa ana aghna shuraka an shirki, ni ne mafi wadatuwar wato abokanan tarayya daga shirka da suke yi da ni. Man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Dukkan wanda ya aikata wani aiki ya haɗa ni da wani a ciki, to zan bar shi da shirkansa. Imam Muslim ya fitar da hadisin a Kitabu Zuhud war Raqa'iq, babu man ashraka fi amalihi ghairi fi man ashraka fi amrihi ghayra Allah, hadisi mai lamba man ashraka fi amalihi ghayra Allah, hadisi mai lamba 2985. Kenan da wannan sai iskalin ya gushe cewa kunu ibadan li min dunillahi, ko dai ya zama yana nufin ku bauta min ni kadai, kar ma ku bauta wa Allah, ku kadaita ni da bauta ni kadai, ko kuma yana nufin ku bauta min ko da kuna bauta wa Allah, duka ɗaya ne. Da wanda zai ce a bauta masa shi kadai a daina bautar Allah, da wanda zai ce a haɗa shi da Allah a riƙa bauta musu tare, duka ɗaya ne, ba su da wani bambanci. To duk wanda ya kira zuwa ga ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan guda biyu, to ya shiga daga cikin mushrikai wanda ba su yi koyi da halin annabawa ba. Da Allah ya kore wannan daga annabawa, mutanen kirki ba sa yin wannan. Haka mabiyan annabawa mutanen kirki ba sa yin wannan. Allah ya baka matsayi na ilimi, Allah ya baka matsayi na ilimi, ya mayar da kai malami, sannan ka ce wa mutane ku zo ku bi ni kuma bayan Allah. Wani ma ba malamin ba ne, Allah bai ma ba shi ilimin ba, kawai ƙarfin hali ne, amma ya tursasa mutane su riƙa bauta masa. To kaga wannan bai koyi da halin annabawa ba, ya shiga daga cikin mushrikai wanda za su girbi abin da suka shuka a ranar gobe kiyama.
Amma in dai mutumin kirki ne, annabi daga cikin annabawan Allah ko mabiyin annabawa, sai dai ya ce wa mutane kunu rabbaniyina. Shine Allah ta'ala ce walakin kunu rabbaniyina, sai dai ya ce da su ku kasance rabbaniyin. Wannan istidrak ne, istidrakun ne waqi'un fi muqabalatin nafi, istidraki ne da ya abko yana mai kalubalantar wancan abin da aka kore. Ba sa faɗar haka sai dai su faɗi kaza, sai dai su faɗi wannan, amma ba za su faɗi wancan na bayan ba. Ko ka ce istidrakun ne qusida bihi isbatu ma yanbaghi lirrusuli an yaquluhu. Wannan istidraki ne abin da ake nufi da shi, so ake a tabbatar da abin da ya dace ga su annabawan su faɗa. Don haka nan malamai suka ce dole akwai wani abu da aka share wanda zaka kaddara. Akwai hazfun, wato akwai abin da suke cewa ijazu bil hazf, a share wani lafazi ko wata kalma wadda kana iya hararo ta koda ba a kawo ta ba, sai ka kaddara shi da walakin ya kula kunu rabbaniyin. Sai dai ya ce shi annabin, sai dai ya ce kunu rabbaniyin, ba zai faɗi wancan ba, sai dai ya ce summa ya kula linnasi kunu ibadan li, ba zai faɗi haka ba. Walakin ya kula, sai dai ya ce musu me? Kunu rabbaniyin, ku kasance rabbaniyin, kunu rabbaniyin. Sai dai ya ce wa mutane ku kasance bayan Allah. Kunu ɗin nan ku ya zama kaunan shar'iyyan, kaunan shar'iyyan, ku kasance kunu rabbaniyin, ku kasance masu bautar Allah, mutanen kirki, kaunan shar'iyyan. Domin a nan shi annabi baya mallakar wani abin da zai zama kaunan qadariyan, dole ya zama kaunan ne shar'iyyan. Ma'ana a shari'ance sai dai ya ce musu kunu rabbaniyin, amma ta ɓangaren kaddara shi annabi baya mallakar wani abu na kaddara a hannunsa, balantana wannan kunu din ta zama kaunan qadariyan, dole ya zama kaunan ne shar'iyyan. Da sai dai ya gaya musu a shari'ance ya ce kunu rabbaniyina, domin baya mallakar wato wani abu da ya shafi kaddara a hannunsa, sai dai abin da yake mallaka shine shari'a kenan. Lakin yamliku an ya'murahum shar'an bi an yakunu rabbaniyin. Wannan annabin yana mallakar ya umurce su a shari'ance cewa su kasance rabbaniyin. Lafazin rabbaniyin nisba ne ila rabbi, kuma nisba ne ila tarbiya. Ana danganta shi zuwa ga ar-rabbu, ana kuma danganta zuwa ga at-tarbiya. Ar-rabbaniyu shine man kana abdan lirabbi azza wajal. Ya ka ce ar-rabbani shine wanda ya zama bawan Allah, mai bautar Allah, mukhlisan lahu, mai tsarkake bautansa ga Allah, muraqiban lahu fi kulli aqwalihi wa af'alihi, mutumin da yake muraqabar Ubangiji, yake tuna Ubangiji, yake halarto matsayin Ubangiji a cikin dukkanin maganganunsa da ayyukansa, mai tsoron Allah, mai kiyaye dokokin Allah irin yadda ya kamata, wanda ya haɗa tsakanin ilimi mai amfani da kuma aiki da wannan ilimin. Wannan shi ake cewa ar-rabbani, wanda ya kasance yurabbin nasa ala shari'atillah, yana tarbiyyantar da mutane akan shari'ar Allah ta hanyar ilimi da da'awa da ɗora su akan ibada da kuma kyautata mu'amala. Ya zamo ya ƙare rayuwansa fi ta'alimin nasi wa irshadihim, ya ƙare rayuwarsa a wajen ilmantar da mutane da shiryar da su ila ma yanfa'uhum, zuwa ga abin da zai amfane su. To wannan shi ake cewa ar-rabbani, wanda wajen ibada ya zama bawan Allah mai ikhlasi, mai muraqaba, mai kiyaye dokokin Allah, wanda ya hada tsakanin ilimi mai amfani da aiki da shi. Bayan wannan kuma yake tarbiyyantar da mutane akan bin shari'a, ke dora su akan ilimi da da'awa da bauta da kyautata mu'amala da kyawawan halaye, ya kare rayuwarsa akan wannan. To wannan shi ake cewa ar-rabbani. Ar-Razi, Fakhruddin Ar-Razi, a tafsirinsa yake cewa dallatil aya ala anna al-ilma wat-ta'lima wad-dirasa tujibu ƙauna al-insani rabbaniyan. Yace wannan ayar tana nuni zuwa ga cewa ilimi da ilmantarwa da karatu, koyan karatu, mutum ya zama mai ilimi, mai ilmantarwa, mai koyan ilimi, mai dirasar ilimi, wannan yana wajabta mutum ya kasance rabbaniyan, yana wajabta mutum ya kasance rabbaniyan. Yace amma faman ishtaghala bidhalika la li hadha al-qasd, duk wanda ya shagaltu da wa'annan abubuwa, ya shagaltu da ilimi da ilmantarwa ba da wannan manufar ba, ba dan ya zama rabbani ba, ya da'a sa'ayuhu wa khaba amaluhu, to duk yunkurinsa zai lalace, aikinsa kuma zai zo ya taɓe. Wa kana misluhu kamasali man gharasa shajaratan hasana, Misalin sa kamar wanda zai zo ya dasa itaciya ne, itaciya mai kyau wadda za ta bayar da kunnuwa masu kyau da furanni masu kyau, amma kuma ba ta da wani amfani, ba ta bayar da 'ya'ya. Itaciya kunnuwa masu kyau amma ba ta da 'ya'yan da zai amfana da su. Shine misalinsa, ga itaciyar ga kyau amma ba 'ya'ya, ba amfani, ba ta bayar da wani amfani. Yace shi yasa manzon Allah ya ce na'uzu billahi min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha. Shi yasa manzon Allah ya ce muna neman tsarin Allah daga ilimin da baya amfanarwa da kuma zuciyar da bata tsoron Allah. Ilimin da baya amfanarwa shine ilimin da baka yi shi dan ka zama rabbani ba, ka yi ilimin ne saboda wata manufa ta duniya. Galibi wanda zai je shi kawai ilimi na addini zai je yi ne dan ya samu shahada, ya samu abincin abinci, ya zo ya zauna kawai yana ci, ba ruwan shi da da'awa, ba ruwan shi da karantarwa. Shi kawai ya yi wannan ilimin ne don ya samu kwali kawai, shi kenan, don ya samu wani matsayi a duniyance. Wannan ne damuwarsa. Baya nufin ya yi da'awa, ya tarbiyyantar da mutane tarbiyya ta addini, ko don ya yi aiki da ilimin, ko don kaza. Kaga ga ilimin an ce khirriji ne na jami'a, amma kaga ba sutura irin ta musulunci, ba ɗabi'u irin na musulunci, ba aiki irin na musulunci, balantana a yi maganan koyarwa. To kaga irin su Fakhruddin Razi yake magana akan su, wannan su ne wanda za su yi asaran aikin su da wahalan da suka yi baki ɗaya. Allah ya kare mu daga shiga irin su. Da haka in aka ce ar-rabbani mansubun ne ila tarbiya wa ila rububiyya, kalma ce da ake danganta ta zuwa ga me? Zuwa ga tarbiyya da kuma mai ar-rububiyya. Idan mun yi i'tibarin ta mudafan ila Allah, in mun yi i'tibarin kalmar kalma ce da za a raba ta zuwa ga Allah, sai ta zama ma'ananta rububiyya, daga rububiyya ne. Amma idan muka yi i'tibarin ta mudafan ila al-islahi, sai ta zama tarbiyya. Kenan in muka ɗauki kalmar ar-rabbani, in muka raba ta zuwa ga Allah, shine malamin Allah kenan, ko mutumin Allah, mabiyin Allah. Kun gane wannan, mai koyar da addinin Allah. In muka ɗauke ta zuwa ga abin da ya shafi kawo gyara, sai zama ma'ananta tarbiyya, wanda yake tarbiyya. Dan ita kanta rububiyar da tarbiyyan, aka ce ar-rububiyya shine wanda yake tarbiyyantar da bayansa wajen halitta su da kuma ba su kulawa, shine tarbiyyan. Ai ba wa mutum kulawa ya tashi tashi irin wanda ya kamata, shine tarbiyya din. To daga nan aka samo kalmar da ya ce walakin kunu rabbani, da sai zama ai mukhlisina lirabbi muta'abbidina lahu, wanda kuke tsarkake aikin ku ga Allah, ga Ubangiji, kuma kuke bauta masa. Ko ta zama kunu rabbaniyina in mun danganta ta zuwa ga tarbiyya, ai mutarabbina ko abin nan murabbina lil khalqi ala ma taqtadihi shari'a, ku kasance masu tarbiyyantar da halitta akan abin da shari'a take hukuntawa. Kenan in mun danganta shi zuwa ga wato rububiyya, sai zama ai mukhlisina lirabbi muta'abbidina lahu, ku zama masu tsarkake aikin ku ga Allah, masu bautar Allah. Kenan sai ta zama an danganta ta zuwa ga mai rububiyya. Idan kuma muka danganta ta zuwa ga tarbiyya, sai ta zama ma'ananta walakin kunu murabbina lil khalqi, ku kasance masu tarbiyyantar halitta ala ma taqtadihi shari'a, akan abin da shari'a take hukuntawa. To a nan ana nuna cewa dukkan wanda Allah ya masa baiwa ta littafi da hikima da annabta, to baya yin umarni sai da abin da yake alkhairi. Duk wanda Allah ya bashi wannan matsayin, aka ce Allah ya haɗa mashi wannan abubuwa, Allah ya bashi littafi, ya bashi hikima, ya bashi annabta, ya bashi hukunci, ya bashi annabta, to baya kiran mutane sai ga abin da yake alkhairi. Kuma duk mai koyi da ire-iren wa'annan, ko da ba su ba su samu rutba ta annabtar ba, matuƙar ya zama mai ilimin littafi, yana da ilimin littafin da aka aiko wa annabawan, ya riƙe wannan littafi, ya karance shi, yana aiki da shi, to zaka ga shi ma yana koyi da halin annabawa, baya yin umarni sai da abin da yake alkhairi. Shi yasa ya ce walakin kunu rabbaniyina, sai dai wa'annan annabawan su ce da bayan Allah, ku kasance rabbaniyina, ku kasance masu bautar Allah, masu tarbiyyantar bayan Allah, bima kuntum tu'allimuna alkitaba, saboda abin da kuka kasance kuna koyarwa na littafi, ko tu'allimuna, abin da kuka kasance kuna koya na littafin Allah. Alba ɗin nan sai ta zama lissababiyya, ai bi sababi ta'limukum alkitab, saboda sababin abin da kuke yi na koyar da littafin Allah. Bima kuntum tu'allimuna alkitab, saboda abin da kuka kasance kuna yi na koyar da littafin Allah. Domin alladhi yu'allimu alkitaba murabbin, domin duk mai koyar da littafin Allah to mai tarbiyyantarwa ne. Shi yasa zaka samu a duk lokacin da ɗalibai suka yi yawa A gaban malami sai kaga kuma tarbiyyantarwarsa zuwa ga mutane ta yi yawa. Gwargwadon ɗalibai suka yawa, gwargwadon yadda tarbiyyarsa zuwa ga mutane take ƙara yin yawa, domin mai koyar da addini mai tarbiyya ne. Domin al-mafrud min al-muallim an yakuna mualliman linnas, abinda yake wajibi akan malami ya kasance mai koyar da mutane, ya kasance mai koyar da mutane. Allah ya kuna mualliman linnasi ta'aliman nazariyan wato jadaliyan, kada ya zama kuma tsagwaron ilimin yake ba su, ilimi na nazariya, ilimi na jayayya kadai. Domin wannan abin da sun ɗauko littafi da kansu ma za su koya, in dai ka koyi ilimin ne, ka koyi zallar ilimin ne. In ka ɗauko littafi da kanka in ka karanta za ka koyi zallar ilimin, ko ka ɗauko littafi mai tarjama ya tarjama maka. Kenan abin da ya dace ga malamin addini, bayan ya koyar da su ilimi nazariyan, to sannan ya koyar da su ta'aliman tarbawiyyan. Samu ta'aliman nazariyan, a samu ta'aliman tarbawiyyan, ilmantarwa na nazari da fahimtar abu, mai ake nufi da kaza, mai hukuncin kaza, mai dokar kaza, sannan kuma ya ilmantar da su ilmantarwa ta tarbiyya. Wannan shine irin shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka yake, haka shiryansa ya kasance. Ilimi da tarbiyya tare suke tafiya, yana haɗa ilimi da tarbiyya. In muka duba siran annabi za mu samu yanda yake koyar da mutane, yana koyar da su ilimi wanda yake ta'aliman maqrunan bit tarbiyya, ilmantar wadda take haɗe da tarbiyya. Haka annabi yake koyar da mutane da ilimi da tarbiyya tare. Haka idan muka dawo muka kalli siran khalifofin manzon Allah shiryayyu, za mu samu su ma haka suke. Misali, mu ɗauki siran Sayyidina Umar alaihi salatu wassalam. Siransa ilmantarwa ne da tarbiyya, har ya kai matakin da ya ɗaukaka haddin shan giya zuwa bulala 80. Daga bulala 40 ya ɗaukaka shi zuwa mai zuwa bulala 80, domin a tsawatar da mutane, a hana su shan giya. Bulala 40 ana yi wa mutane bulala 40 ba sa daina ba, sai ya ƙara su suka kai 80. Yanzu in ka sha maka 40 na shari'a, to sai mu kama maka da 40 na tarbiyya. 40 na shari'a wannan kuma sai mu ƙara maka ta'aziri ne wannan, aka kai bulala 80. Haka wanda ya saki matarsa saki uku a lokaci guda, to baya bari matar ta koma gurinsa, don a tsawatar da mutane su daina yin wannan laifi, tunda haramun ne sakin mace uku a lafazi guda, a lokaci guda ka haɗa mata saki uku haram ne. Mutane kuma ba su daina ba, suna ta yi. In ka zo sai ya ce to shi kenan, ɗauki saki guda, don ya tarbiyyantar da su. Sai ya mayar da shi yanzu in kai saki, duk wanda ya saki uku ya san cewa matan nan ba za ta dawo gidansa ba, sai ta auri wani. To wannan menene? Tarbiyya ce, tarbiyya ce. Suna koyar da mutane ilimi tare da tarbiyya. Kenan malami ba shi ne wanda yake cika zukatan mutane da tsagwaron karatun ba, shi ne wanda yake cika tunaninsu da karatun, sannan kuma da ɗabi'u, koyar da su ɗabi'u kyawawa da kuma tarbiyya irin ta addini. Kenan anan akwai ishara zuwa ga cewa yana kamata ga mutum ya kasance mu'alliman rabbaniyan, ya zama malami rabbani, malami mai tarbiyya. Amma abinda wasu mutane suke yi shine mutum kawai ya zama zallar malami ba tarbiyya, to iliminsa zai zama takaitacce ne, domin ilimi ne da baya da wani fa'ida na abin a zo a gani a ciki. Ilimi shine ilimin da ladabin da yake ciki da ɗabi'u na ƙwarai da halaye da suke ciki. Da haka malami da yake koyar da mutane, to wajibi ne ya haɗa koyarwan da tarbiyyantarwa. Shi kuskure ne a cire tarbiyya daga makarantu da ake yi, a ce kai zallan malami ne ba tarbiyya, karka tarbiyyantar da yaro, karka tsawatar masa, karka masa faɗa, karka dake shi ma in ta kama a dake shi din yayi abin da ya cancanta, karka yi wannan. Duk wata hanya ta ladabtarwa da tarbiyya karka yi wannan. Duk wanda ya dora wannan, to ba karatu za a yi ba, bai ce a yi karatu ba kenan. In dai har an ce a janye tarbiyya daga makaranta sai dai tsagwaron ilimin zalla, to wannan duk wanda ya dora ku akan wannan hanyar ya cuce ku. Duk wanda ya dora ka akan wannan hanyar ya cuce ka. Dole ne a haɗa ilimi da tarbiyya, tarbiyyantarwa da ladabtarwa, dole ne wannan in ana son a yi ilimin. Ilimi da tarbiyya, ladabtarwa. Akwai hanyoyi na ladabtarwa wanda shari'a ta yi bayani kuma ta yadda da su. Amma a ce an janye, ba ladabi, yaro baya girmama malamin, baya ganin girman malamin, baya jin tsoron malamin, saboda duk abin da ya san malamin bai isa ya dake shi ba, bai isa ya masa tsawa ba, bai isa ba. To duk abin da ya ga dama zai yi, kuma ba isa malamin bai isa ya lankwasa ya tankwara shi ba.
Mu kuma lokacin da muka tashi muka yi karatu ba da daɗewa ba, don ba wasu shekaru gare mu masu yawa ba, mu gaskiya an koyar da mu ilimi da tarbiyya. Mun ma fi jin tsoron malamanmu ma fiye da iyayenmu. Mun fi jin tsoron malamanmu fiye da ma iyayenmu, da irin tarbiyyar da malamanmu suke mana ko iyayenmu ba sa yi mana ita. Irin tarbiyya da tsoratarwa ko iyaye ba sa yi mana, irin ladabtarwar da malamanmu suke mana ko iyayenmu ba sa yi mana wannan. Idan mun yi laifi sai a kai ƙaranmu wajen malamanmu su hukunta mu, mu haka ake mana. Idan muka yi laifi, maimakon su iyayen su hukunta, sai a kai ƙaranmu wajen dan mun fi jin tsoron malamin. In yayi faɗa to za mu saurara, ko bai duka ba, ko faɗa ya mana za mu fi gamsuwa. Su iyayen ko dukan suka yi ba lalle mu gamsu ba a lokacin, amma in malami ya maka faɗa sai ka ji shikenan, ba ma sai ya kai ga dukan ka ba. Saboda an nuna mana girman malaman, kuma an nuna cewa su ne waɗanda za su yi gidan mu, za su jagorance mu zuwa aljanna. To dole a haɗa wannan, dole a san da wannan. Sannan kuma wannan ya nuna cewa malami mai koyar da mutane to ya ba laifi, ya halatta a kira shi da suna rabbani. Kana iya cewa fulanun alimun rabbani. Wannan yana faruwa a cikin tarjamar da magabata suke yi wa malamai, sai ka jance alimun rabbaniyun kaza kaza kaza, ana masa, ana kambama shi, babu laifi. Tunda Allah ta'ala ya ce sai dai su ce walakin kunu rabbaniyina, sai dai su ce wa mutane ku kasance rabbaniyin. Kana iya cewa malamin rabbani, ba laifi, a ce al'alimin rabbani. Sannan akwai raddi ga masu inkarin sabubba. Akwai masu cewa sababi ba wani abu, sababi baya tasiri, komai Allah yake yin sa, ba wani sababi, magana nan kawai Allah yake halittarta, ba wani sababin cewa daga wani ta fito kaza ne ya sabbaba ta, ba su ba su yarda da sababi ba. Cewa suke yi isbatul asbab yastalzimu isbatu khaliqin ma Allah. Idan ka ce akwai sababi, to kamar ka ce akwai wani mahalicci ne tare da Allah. To amma wannan kuskure ne. Ko shakka babu al asbabu thabita, sabubba abu ne da yake tabbatacce, sai dai laysat mustaqilla. Su sabubba ba abu ba ne da yake samar da abu, wato samarwa ta cin gashin kai. Laysat mustaqilla bil ijadi wal adam, sababi baya cin gashin kansa wajen samarwa ko rasawa. Bal hiya mu'sira bima awda Allahu fiha min quwwati ta'sir. Shi sababi yana yin tasiri ne da abin da Allah ya sanya a cikinsa na ƙarfin tasirin. Shi yasa idan Allah ya zare tasirin sai sababin ya samu, sannan kuma tasirin abin bai faru ba. Wuta in ka taɓa ta, mai tasirinta? Ta ƙona ka. Amma da Allah ya ce mata kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ta ƙona Annabi Ibrahim? Ba ta ƙona shi ba. Kaga ashe Allah yake halittar tasirin a cikin a tare da sababi. Da haka sababi yana tasiri, ba a kore sababi. Al-akhdhu bil asbab la yunafi tawakkul, kamar da malamai suke cewa. Duk za mu fahimci wannan a cikin wayannan ayoyin. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna, muka ce wannan ba'un din sababiyya ce, ma ɗin nan kuma masdariya ce. Da aka ce bima, ai bi kaunikum, alamar kasancewar ta masdariya shine kana iya maye gurbinta da masdari, sai ka ce menene? Bi kaunikum, bima kuntum tuallimuna alkitaba. Da haka kana cewa bima kuntum, ai bi kaunikum tuallimuna alkitab, kana cewa bi kaunikum tuallimuna alkitab. Allah ta'ala ya ce bima kuntum tuallimuna. Lafazin tuallimuna yana da qira'a guda biyu. Akwai qira'ar tuallimuna, akwai wannan qira'ar ita ce kusan qira'ar, ita ce qira'ar Hamza da Amir da Asim da Kisa'i da Khalaf, duk suna karanta bima kuntum tuallimuna. Akwai kuma qira'ar ta'lamuna, bima kuntum ta'lamuna alkitaba, ita ce qira'ar Abu Amr da Ibn Kasir da Nafi', suna cewa bima kuntum ta'lamuna alkitaba, ma'ana saboda abin da kuka yi kuka kasance na sanin littafi da kuka yi da kanku. Bima kuntum ta'lamuna, saboda kasancewarku wato ta'lamuna alkitaba, kuna da sani akan littafi ko kuma kuna koyan littafin. Ba kuntum ta'lamuna alkitab, saboda kasancewarku kuna koyan littafin. Wa bima kuntum tadrusun. Na'am. Allah ma aje wannan. Daga faɗin sa tu'allimuna, ka ce a ɗauki ƙira'an tu'allimuna shi yafi zama a ammu fiye da maɗauki ƙira'an ta'lamuna. In muka ɗauki ƙira'an ta'lamuna sai ya zama ku kuke sani, amma muka ɗauki ƙira'an tu'allimuna to ai ba inda za a yi ka koyar ba tare da ka koya ba, kenan zai fi zama a am. Duk wanda aka ce mai koyarwa ne to ya koya ne ai.
Sai da ya koya sannan ya koyar. Amma muka ce kasancewar ku masu koya, to ba lalle su zanto masu koyarwa ba. Amma aka ce masu koyarwa, to kaga sai da suka koya sannan suka koyar. Da aka mu ɗauki kira'an tu'allimuna zai fi zama a ammu. Duk da kira'o'in guda biyu kowace tana lazamtar yar uwanta, kowace ta dullu ala ma'ana lazimun lil akhar, kowace tana nuni zuwa ga ma'ana da take zama lazimi ga uwarta. Lazimin koya a koyar, lazimin kuma koyarwa sai an koya, suna tafiya tare. Ba kuntum tu'allimuna alkitaba, ya ce wa bima kuntum tadrusun. Kalmar alkitab a nan maf'ul ne awwal, in mun ɗauki kira'an da shadda, bima kuntum tu'allimuna, sai zama alkitaba maf'ul ne awwal. Maf'ul na biyu din an share shi, dan tu'allimuna yana ta'addi zuwa ga maf'ul bihi guda biyu, to maf'ul na biyu din an share shi. Ai bima kuntum tu'allimuna an-nasa alkitaba, to an ɗauke nasa din sai aka bar to dan an san wa ake koyarwa, mutane ba awaki ba kenan, ko ba a kawo nasan din ba kana iya fahimtar sa. Bima kuntum tu'allimuna an-nasa alkitaba. Amma in ɗauki qira'ar ta'lamuna, sai zamo alkitaba maf'ul bihi ne guda ɗaya kenan, ba a buƙatar maf'ul bihi na biyu, saboda fi'ilin ta'lamuna baya ta'addi zuwa ga maf'ulai ne. Lafazin alkitab abin da ake nufi da shi aljins, jinsin littafin. Haka yana ismul jinsi ne, yana kunsar at-taura, yana kunsar injila ko wani sashi nasu. Bima kuntum tu'allimuna alkitaba, ya ce wa bima kuntum tadrusun, kuma saboda abin da kuka kasance kuna yi na darasin littafin. Kalmar tadrusuna ma'anansa taqra'una, taqra'una ay qira'atan bi i'adatin wa tikrar. Kalmar dirasa, tadrusuna, karatu da ake yin sa ta hanyar maimaitawa da abin nan kai kawo da kuma maimaitawa. Suna cewa darasa alkitaba ay idza qara'ahu bi tamahhulin li hifzihi aw li tadabbur. Suna cewa darasa alkitaba idan mutum ya karanta shi a hankali, ko dan ya hardace shi ko dan ya yi tadabburi a cikin sa. Shi yasa a hadisi annabi ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum. Yace mutane ba su taɓa taruwa ba a wani gida daga cikin ɗakun ɗaki daga cikin ɗakunan Allah suna karanta littafin Allah, sannan a ce kuma wa yatadarasunahu. Idan a nuna akwai bambanci tsakanin at-tilawa wat tadarus, akwai bambanci. Sai mu san cewa ad-dirasa akhassu min al-qira'a, dirasa tafi qira'a zama khas. Da aka ce bima kuntum tu'allimuna al-kitaba bima kuntum tadrusuna ay bima kuntum taqra'unahu, da abin da kuke na karanta littafin, sai kasance ilmukum lil kitabi ilmun lafziyyun wa ilmun ma'anawi. Sai zama ilimin ku game da littafi ilimi ne lafazi kuma ilimi ne ma'anawi. Al ilmu lafzi shi yana kasancewa bil dirasa, al ilmu ma'anawi kuma yana kasancewa bil ilmi wat ta'allum. Sai zama duka kun hada biyu. Allah ta'ala ya ce wa bima kuntum tadrusun, kuma saboda abin da kuka kasance kuna yi na wato dirasar littafin da kuma karantarsa. Faɗin wa bima kuntum tadrusuna shi ma ba'un ɗin nan lissababiyya ce, wannan ma din masdariya ce kamar yadda muka faɗa a baya. Da haka dai a taƙaice Allah subhanahu wataala ya ce ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba, baya kasantuwa, baya yiwa ga wani mutum an yu'tiyahu Allahu alkitaba, Allah ya bashi littafi, wal hukma, da hukunci da littafin, wan nubuwata, ya bashi kuma matsayi na annabta, thumma yaqula lin nasi, sannan ya dawo kuma ya ce wa mutane kunu ibadalli, ku kasance bayi a gare ni, masu bauta, masu min biyayya ido rufe. Ba zai faɗi haka ba, sai dai ku yi min biyayya akan abin da na zo da shi daga Allah. Walakin kunu rabbaniyina, sai dai ce ku kasance rabbaniyin, mutanen Allah, masu bautar Allah, masu tsarkake bauta ga Allah, masu tarbiyyantar da bayan Allah. Za ku yi haka bima kuntum tu'allimuna alkitaba, saboda abin da kuka kasance kuna yi na koyar da littafi. Koyarwar dama ita ce ta mayar da ku mai arrabbaniyin din. Koyarwar da kuke yi kuna tarbiyyantar da mutane, shi yasa kuka zama rabbaniyin. Shi yasa ana nuna kamar dalilin da yasa suka zama rabbaniyin din, ko da za su kasance rabbaniyin, ko da ake ce musu su zama rabbaniyin, saboda me? Ilmantarwar da suke wa littafi. Ashe wanda baya ilmantar da littafin, ya koya baya ilmantarwa, ba zai shiga daga cikin rabbaniyin ba. Wa bima kuntum tadrusuna, kuma saboda abin da kuke yi na dirasarsa, maimaita karatunsa domin har da ce shi da kuma kai kawo a ciki domin tadabburi a cikinsa da kuma istinbadin hukunce-hukuncen da suke ciki. Ko haƙuri, yau ina dan fama da kasala, za ku ga karatun ina yin shi haka yi ba yi ba. Sai mu yi haƙuri daga nan mun zo ƙarshen ayar, da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.